Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph da suka kawo labarin cewa wato dai sakamakon karatowar halving, kusan yanzu wato ƙasa da wata 9 ne ya rage, ana ta tattaunawa dangane da wato yaya farashin wato bitcoins zai kasance a nan da shekarar ta 2024 idan halving ɗin ya zo, inda aka tattauna wato da wani mataimakin shugaban kamfanin nan mai suna Hut 8, wato wannan kamfanin na mining na Bitcoin, inda kusan wato mataimakin shugaban wannan kamfanin ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa farashin bitcoins zai haura dala 100,000 a shekara mai zuwa idan har halving ɗin ya zo shi. Sai kuma nan inda wato fa wasu daga cikin ma'aikatan wannan kamfanin mai suna Cyberbank, wadda kusan wannan wato banki yana da rassa a ƙasashe daban-daban, sun bayyana cewa sun tunanin cewa nan da wato ƙarshen wannan shekarar wato hukumomi na ƙasar Hong Kong za su yi amince da wato bankin ya ke ba da wato sabis na cryptocurrency a ƙasar Hong Kong ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin mai suna Toncoin shi kan ya juya abinsa, sai tafiya yake, inda ya dinga ba da riba har ya ba da riba kusan ya wato da ya ƙara da double digit a kan wato farashin nashi. Sai kuma nan inda wato kamfanin na Circle da suke yin wannan wato stable coins ɗin na USDC sun yi launching na wato stable coins ɗin na USDC ɗin a kan wato wani online payment platform mai suna Mercado Pago, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato irin shirye-shirye da wannan exchange ɗin ta OKX take yi na ƙoƙarin wato shiga kasuwanci da kuma al'amura na ƙasar India, inda suke wato ƙoƙari na wato ɗaukan hayar ma'aikatan gida don wato bunƙasa al'amura na Web3 da kuma kasuwanci a ƙasar India ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa trading na NFT na Ethereum ya ragu sosai sosai fa a cikin wannan watan da ya gabata sakamakon yanayin wato trading ɗin da ake yi. Sai kuma nan inda wato fa wasu whales sun yi transfer na Ripple wadda darajar shi ta kai wato dala miliyan 33 sakamakon yanayin da shari'ar nasu da hukumar SEC. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa yanayin report, wato rahoto ya nuna cewa yanzu wato rabin mutanen ƙasar Turkey yanzu suna riƙe da cryptocurrency, wadda wannan yake nuna irin bunƙasuwa da karɓuwa na cryptocurrency a ƙasar, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wata exchange ta ƙasar Japan yanzu wato fa za ta yi wato supporting na wato Polygon, wato supporting na Shiba Inu da Polygon Network, wato za ta yi launching na transaction na Shiba Inu a kan network na Polygon Matic, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato irin dai karɓuwa da nasara da wannan network nasu na Shibarium yake yi, wadda yanzu an samu sama da wallet ƙwaya miliyan 1, inda har yanzu dai a kan shi wannan network ɗin ba a samu wani project da zai yi wato kere ko ya taro Shiba Inu ba har yanzu, wato duk da karɓuwan da shi wannan network ɗin yake yi. Sai kuma nan inda wato da Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wancan transaction volume na Ripple ya motsa ya kai wani mataki wadda kusan a watanni 7 baya ba a ga irin wannan ƙaruwar ba, inda kusan ya ƙaru da sama wato da kaso 112, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa Today suka kawo labarin cewa wato fa irin hasashen da ake wa kasuwa, akwai yiwuwar fa bitcoins ko ya tafi zuwa dala 30,000 ko kuma ya faɗi zuwa dala 23,000 sakamakon wasu alamu da ya nuna. Sai kuma nan inda wato fa wasu top whales fa sun kafa wani record inda kusan wato shekara 3 ba su wato suka aka samu ƙaruwar addresses ɗin a shekara 3.
Wadda ga nan Glassnode alert, wato kusan adadin yanzu wato addresses waɗanda suke holding na Bitcoin sama da ƙwaya 10 wato fa ya ƙaru sosai sosai, wadda kusan a shekaru 3 ba su ƙaru kamar na wannan lokacin ba, inda suka kai ƙwaya dubu ɗaya da wato dubu ɗari kai da 57,324, wadda lallai hakan yake nuna cewa duk da yanayin kasuwa fa wato ana samun karɓuwa na wato cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Dogecoin kusan yana da dama na yin recovery na ɗan murmurewa a farashi, illa dai kusan yanayin biya gaba ɗaya kusan shine ya danna wannan coins ɗin, wadda har yanzu ana mai ganin akwai yiwuwar ya ɗan motsa, yana da ɗan dama. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin, wato wannan bankin da yake da partner da Ripple mai suna Yes Bank na ƙasar India, wato fa kusan ya sun yi haɗin gwiwa ya shiga cikin project na wato Central Bank of Digital Currency na Rupee a ƙasar India, wadda wannan kusan babban nasara ne. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.